Football News Update. Mu fara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wanda rahotanni ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana sa ido akan ɗan wasa Alejandro Garnacho, kuma da yanayin da ɗan wasan yake ciki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ƙungiyar da take so ta rabu da ɗan wasan a kakar wasa ta bana a kasuwar sauyin shekarar 'yan wasa, kuma ta sanya masa kuɗi da ya kai euro miliyan 70. Sai dai yanzu ƙungiyar ta rage buri, inda ta zabtare wannan a farashin ɗan wasa da ta sa na euro miliyan 70 zuwa euro miliyan 40. Chelsea dai ta nuna sha'awar iya ɗaukar wannan ɗan wasa Alejandro Garnacho, sai dai domin Chelsea ta ɗauki wannan ɗan wasan tana buƙatar rabuwa ko kuma ficewar wasu 'yan wasanni daga cikin tawagarta, wanda suka haɗar da ɗan wasa Christopher Nkunku da kuma Joao Felix, har da ɗan wasa Nicolas Jackson da sauran 'yan wasanni da za su iya ficewa daga cikin tawagar ta Chelsea domin ba da damar ɗaukar ɗan wasa Alejandro Garnacho. Mu je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur, wadda rahotanni suka tabbatar da cewa ƙungiyar ita ma ta shiga cikin jerin 'yan takarar da suke son ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Rodrygo Goes. Kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur, wato Daniel Levy, ya nuna yunƙuri ko kuma zai amfani da kyakkyawar dangantakar da ke tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin ganin cewa an zabtare farashin ɗan wasan ko kuma an rage farashin ɗan wasan a zuwa ƙasa da euro miliyan 90, kamar yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sa wa ɗan wasan farashi da ya kai euro miliyan 100 ga dukkan ƙungiyar da take son ɗaukar ɗan wasa Rodrygo Goes, da ake ganin cewar makomarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta da tabbas, zai iya ficewa a cikin ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na duba damar na yiwuwar ɗaukar ɗan wasa Raheem Sterling daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ɗan wasan da ake ganin cewar kimarsa da darajarsa ta yi ƙasa wanwar a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, sabon mai horar da ƙungiyar Erik ten Hag ya bayyana cewar ba za su ƙara barin wani ɗan wasa ya bar ƙungiyar ba. E zuwa yanzu dai 'yan wasanni biyu kyawawa sun fita daga cikin ƙungiyar a cewar Erik ten Hag. Ya ce wato ba za a bar ɗan wasa ya ƙara fita ba ne. Yana magana ne akan wakilin ɗan wasa wato Xhaka, wanda ya nuna lalle ilalla zai tafi ya bar ƙungiyar kuma zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland ne, wanda tuni ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland, kuma ya dage sai ya bar Bayer Leverkusen domin zuwa Sunderland. In muka dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuwa, a cewar rahoton ESPN, ɗan wasa Kylian Mbappe shine ɗan wasan da zai goya riga mai lamba 10 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga kaka mai zuwa, wato kakar da zamu shiga kenan. Dan wasa Luka Modric ne da yake gora ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid lamba 10 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda kuma yanzu haka ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. An yi zaton cewar Arda Güler ne zai gaji wannan lamba 10, kuma a baya idan za ku iya tuna mun taɓa kawo rahoton da yake nuna cewa ɗan wasa Luka Modric ya yi alƙawari zai ba wa ɗan wasa Arda Güler wannan rigar, sai dai kuma yanzu rahoton na ESPN ya tabbatar da cewa Kylian Mbappe shine zai goya wannan rigar mai lamba 10. A dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, mai horar da ƙungiyar Xabi.